يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على أسد الرحمة والسلامة والأمانة يا ذا الجلال والإكرام. فصل وسلم على مركز النبوة والرسالة بنفسها سيدنا وحبيبنا محمد، جاه الإله والقدرة، فخرنا وفخر الرب محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام، دمت الصلاة والسلام على من أخرجنا من النار وجعلنا في الجنة، صاحب الوجه الكريم وخد الأسيل محمد النبي الأواب، نبينا الذي لا يشابهه أحد في الخلق والخلق والأخلاق الحسنية، ذا السجايا البارئة محمد، من أكرمه الله غاية التكريم وأعطاه الله ما لم يؤت لأحد من العالمين، وهو حبيبي بلا شك، فهو سيدنا بلا ريب، فهو قبلتنا على كل حجة، صاحب القرآن محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله أرحم الراحمين. يا خالقي وسيدي، يا من دس الروح في قلبي وجسمي، يا من بحبه يمر الدموع في أجسامنا، يا ماس الدموع، يا أكرمي، يا أمجدي، إلهي فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بحرمة حبيبنا محمد رسول الله. السلام عليكم masoya Muhammad Rasulullah. Ine mana gaisuwa irin ta musulmai, a keɓance kuma irin ta tsantsar masoya Muhammadin Rasulullah. Wallahi zuciya tana fari in ta ga masoyin abin da take so, hankali na nutsuwa in ya nutsu da abin da yake so. Babu abu mafi daɗi irin safiyan taka irin ta yanzu a ce wanda kake haɗuwa da su masoya Muhammadin Rasulullah. Babu karamci irin Allah ya baka cikin wanda kake ƙauna. Allah ya bamu da Muhammadin Rasulullah. Hira za mu yi da ku akan manzon Allah. Mai kasida yana ta koda annabi, amma ya takaita. Ba wanda zai faɗa ba annabi ƙwariyar fali sai wanda ishi zul jalali wal ikram. Shine mai share hawayenmu yayin da muka koka. Dan shi ba ma ake ko ba mu roƙa ba. In ka ga mu kan mun tsammanin ba za mu shiga aljanna ba, amma hajjiran mu yake mu shiga, mu shiga, mu shiga. Bai bar wani nasa a banza ba, bai bar al'ummarsa a wofi ba, bai yarda a wulaƙanta mu ba, bai yarda a tozarta mu ba, bai yarda a ban mu a gefe ba, bai yarda a ban mu ba mu da uba ba, bai yarda a sheganta mu ba, bai yarda a tsine mana ba, bai yarda a zage mu ba. Kullum annabi ta yake a jawo mu a jika, a jawo mu a jika, a jawo mu a jika. Mala'iku suka ce ai masu fasadi ne a ƙasa, wa yufsiduna fil ard, barna muke yi a ƙasa gaba ɗaya, yasfikuna dima, har suna keta jinanen ɗan uwansu. Annabi bai ya ce a rubuta akan lahul mahfuz, ni ne wakilin yawmul qiyama. Allah ya ce da ma'abocin rubutu to rubuta musu ummatun muzlimatun wa rabbul ghafur, al'umma mai yawan zunubi, Ubangiji mai yawan gafara. Wata al'umma ce mai yawan zunubi, ubangijinta mai yawan gafara, su ne ummatu Muhammadin Rasulullah. Ya ilahana, ga Yahudawa da Nasara ka zaɓe su, amma duk da haka istighfarin su yanka kansu suke, yanka kansu suke. Ala faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Mutanen Annabi Musa in sun zunubi suna neman Allah ya musu afuwa, sai a ce su zare takubbansu, su shiga cikin duhu, su ta kashe kansu, su karkashe kansu, sai kowa ya mutu. Wannan shi ne tubansu. An ce al'ummar da za ta ta ƙarshe ta fi wannan laifi. Ubangiji ya ce ya za ya Rasulullah? Ita a karɓe su danni. Allah ya ce a sa musu istighfari.
In mun laifi mu ce mun tuba. Allah ya ce ni ko ba bawan da nafi so irin wanda zai laifi ice na tuba, ni kuma in tubansa. Sai na Abubakar Siddiq ya ce, qala Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, at-ta'ibu liz-zambi kama la dhanba lahu. Wanda zai laifi ya tuba, annabi ya ce kamar ma bai yi laifin ba. Al'umma ce mai rahama. Muna jin 'yan iskan da ta suke in dai annabin gaske ne, ƙur'anin gaske ne. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik, amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. In wannan annabin gaske ne, wannan ƙur'anin naka ne, kai mana ruwan azaba daga Samariya. Ubangiji shi ya zan yi azaba da kai ya Rasulullah. To ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Kana ciki ni ta yaya zan yi azaba? Kana ciki ta yaya zan musu azaba? Ba zan iya musu azaba ba. In ba ka ta aiwa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai zo mai musu mai mana azaba ba matuƙar muna istighfar. Dan wa aka babu wannan? Dan wankakken da Allah baya saba masa, dan annabin da Allah baya kunyata shi, dan mai gidan da baya nema Allah ya hana shi, dan mai alƙiblar da bai taɓa kuskure ba, dan annabin da bai taɓa saban Allah ba, dan mai gidan da bai taɓa ɓata wani ba, dan rahimin da ko a gida an ce adili ne. Na da jin daɗi nake da kyau a raina in ji ana siffanta masoyina da kyau. Saboda yana daga siffa ta wulaƙanci a siffanta ubangidanka da muni. Mu ne munana, amma annabi mu kyakkyawa ne. Mu ne masu butulci, annabi mu mai alkhairi ne. Mu ne matsiyata, annabi mu mai arziki ne. Mu ne jahilai, annabi mu malamin mu na annabawa da manzanni ne. Mu ne a baya, amma ko a kiyama annabi mu limamin mala'iku ne. Mu ne dodaddu, amma annabi mu faɗaɗɗe ne a bakin Allah. Mu ne ƴan maula, annabi mu ne kuma wanda yake ba mu. Kurame ne mu, annabi mu ne mai ji. Makafi muke, annabi mu ne mai gani. Shi ne mabuɗin duniya, mabuɗin imani, mabuɗin musulunci, dalilin ibada, farkon wanda ya ɗayanta Allah, mai gogaggen jiki, mai gogaggen halaye, mai kyawun mu'amala, mai kyakkyawar tarbiyya, mai rarrashin na ciki, mai rarrashin na waje, mai ɗora sarki inda ya ɗoru. Gatan da ita ne wa Allah faɗa, dalilin ɗayanta Allah, dalilin bautar Allah, junction ake kiransa, mahaɗar bayi da mai bayi. Shi yasa Allah yake ba mu, ba dan shi ba da an bar mu da halinmu. Shi yasa ake mana gafara, ba dan shi ba layi zabi muna shiga wutar da kanmu. Ashe ya fi kowa kyan ɗabi'a, ka shiga gida ka fito waje, mu shiga gidan mu fito wajen, sai ka auna waye mai kyan ɗabi'a irin ta Rasulullah.
Babu, babun ta ce babu.
Mu shiga gida mu ga ya annabi ke da yara, ya annabi ke da matansa. Sai mu fito waje mu ga ya annabi ke da yara, ya yake da abokansa, ya yake da mahaukatan gari, ya kuma yake da masu hankalin gari. Sai mu auna wane ne na gaske, wane ne na roba.
Gaskiya ne nan.
Mu shiga gidan Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
gidan da ya fi kowane gida girma, gida mai yalwa,
Allah ya ba mu da kan mara kuruciyan mu.
gidan da mala'iku kullum suke diranmu, gidan da Allah yake saukar da wahayi, gidan da Allah yake hira da manzon Allah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai yara kullum in manzon Allah ya shigo gidan sallallahu alaihi wasallama, gidansa ba rabo da yaran makota.
Allahu akbar.
Sai yara sawo a guje wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sai annabi ya durkusa akan gwiwarsa.
Allahu akbar.
Sai manzon Allah ya buɗe hannunsa. Sai yaran nan su ta tsalle, annabi sai ya rungume su a jiki. Sai ya sa baki ya sumbaci kumatun wannan. Sai ya sa baki ya sumbaci kumatun wannan. Sai ya shafa kan wannan. Sai ya riƙe hannun wannan. Albishirinmu, wanda annabi ya sumbace shi sai ya kwana 21 duk inda ya je ya fi kowa kamshi. Wanda annabi ya tafa kansa, duk turaren da kasa wannan sati uku wallahi baka kai saka kai kamshin sa ba. Wanda annabi ya rungume shi, duk wanda ya taba jikin manzon Allah, suna dafa jikin annabi har suna hawa kan kafadar Muhammadin Rasulullah, suna kama kwantaccen gashinsa suna ja a hannunsu. Annabi yana juyawa har wani yana kama gemun manzon Allah yana ja a hannu, annabi yana ɗora wani yaron a jikinsa. Wannan annabin i da kuma Allah sai shi.
Daga girman Allah sai shi, daga sarautar Allah sai shi, daga bin Allah sai shi, daga izzar Allah sai shi, daga umarnin Allah sai shi, daga yardar Allah sai shi, daga iyawar Allah sai shi, daga ƙofar Allah sai shi. Ba ruwan Allah da kowa sai wanda iso wannan Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adili a gida Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In mace tana kicin kicin, ta zo a gindin murhu tana girki, sai ga manzon Allah sai ya tattara gwadansa, sai ya durkusa ina kallanta. Ta ya Rasulullahi, ya ce mata babu abin da zan taya ki, babu abin da zan taya ki. Ta ya Rasulullahi, yi min kaza. Sai manzon Allah ya ɗauka ina yi yana kallanta, tana kallonsa suna hira. Wani sarki ne zai wa matarsa haka? Wani kansila ne zai wa matarsa haka? Ko ciyaman ba zai wa matarsa ba, balle kwamishina, balle gwamna, balle shugaban ƙasa. To shugaban ƙasar duniyar Allah da lahirar Allah ne ita wa mai ɗakinsa wannan. Kai kuma wane ne kai? Sha girgirbau. Ba ka a hadisi, ba ka a ƙur'ani, ba ka a halari, ba ka a ƙawa'idi, ba ka a komai. Ya gidan annabi yake? Haka kakan ga Muhammadu Rasulullah sai ya zo har idan matarsa ƙale, yau ni zan haɗa miki wutar. Sai annabi ya kama wannan itace, ya kama wannan itace. In ya murza sai wuta ta kama. In ya murza, in ya murza sai wuta ta kama. In ya murza sai wuta ta kama. Shikenan, wane ne zai je haɗa wa matarsa wuta har ta yi girki in ban da sanya da sakaraini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha a tsakar gida ta ɗora tukunya, ta yi ta yi wuta ta kama ta ki. Sai ta kiran ɗaya daga ƴan yaran gidan annabi guda takwas ɗin nan, maza ka kira mun manzon Allah, ka ce masa ina son ganin sa. Ma'aiki ya shigo da irin wannan kyan na manzon Allah. Iya nan ɗin annabi ka tuna, fari ne kal, an sha da farin wani jaja-jaja, amma kumatun manzon Allah yana da ja, yana da ɗorarren karan hanci fari mai kakke wanda idan kwashi a ƙarshe, yana da siririn leɓen sama, yana da na ƙasan ne mai ɗan kauri-kauri, haƙoransa na sama a warware har da wata kyakkyawar wushirya a tsakiya. Dadashin manzon Allah ruwan zuma-zuma ne, haƙoran annabi a jere na ƙasa, harshensa kuma siriri ne, yana da doguwar haɓa, yana da miƙaƙƙen baƙin saje, yana da gambar gemanya, yana da dogon wuya, yana da guru-gurun wuya haɗi da wani ƙalli-ƙalli a tsakaninsu, yana da daradaran idaniya, yana da zaga-zagan wannan eyelashes ɗin nan, makiftan idaniyar har rabin kumatunsa. In ya buɗe idanun ta kake kuka kake kakka rufe, in ya rufe murna kake kakka buɗe, ta ko ina kyau ne da shi. Ga gashin sa dinji, gashin Rasulullah a kwance yake a baya, ya naɗe shi ya kitse shi har zuwa tsakiyar rabin bayansa. Wani rubin sai ya tsaga, sai ga titi a tsakiyar gashin manzon Allah fariƙan, sai ya tufke ya sauko da gashin nan har wajen mazo da rabin mamansa. Nan ma in ya kitse haka ike har nan. Wani zubin sai ya girgiza, sai ya saki gashin, sai ya zo ba zo ba a kafaɗar sai ya kewaye, sai ga nan ciko ɗin ya nannaɗe, wani gashi ya sauko tsakanin wannan girar da wannan girar, iska na kaɗa shi. Ga wannan girar kamar an zana ta da rula, wannan ma kamar an zana da rula. Ga faifayayyen farin kunne a kwance. In annabi ya yi murmushi gani kake wani dumfin ina lotsawa a kumatunsa, in ya juya haske binsa ike yi. Wannan annabin ta ce a kira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adalci na manzon Allah. In ma'aiki ya miƙa hannunsa sai ga gashi ne a kwakwance a hannun manzon Allah. Haka ƙauri na manzon Allah shif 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 da gashi a kwakwanci. Ya zo ce mata, ya Humaira, ya Aisha, kin kira ni na amsa, menene? Ta take, ya Rasulallah, tun safiya nake hura wutan nan ta ki ta kama, shine na kira wuka. Ita Aisha, me kike so dan Abdullahi ya miki? Ta ce, ya Rasulallah, so nake ka hura mun wutan nan ta kama, na gaji. Sai ma'aiki ya haɗa gwadon sai nan ƙarshe, sai ya durƙusa, sai ya karkashe haka, sai gashin ya zubo. Sai ta yi wa manzon Allah giciyayyen gani irin iya nan za a kalla, ta ga tsayin karan hancin annabi ya hana ta ta kallo idaniyarsa tana kwantaccen sajensa da gemanya take kaɗawa, ya sa Humaira tagumi. Annabi na hura wuta, Tana leka fuskar manzan Allah, tana kiransa, ka annaka khuliqta kaifa ma tasha'u ya rasulullah. Kai da Allah bakin ku ɗaya, kai ka ce yadda kaga dama haka Allah ya halicce ka dan kyawu ya Muhammad Rasulullah. Kaga mai ƙaramin baki kuma ya tsuke baki zai yi busa. Ya kake tsammani ga kyakkyawa mai dara-daran ido, mai irin attractive side, mai kallon da yake jan hankalin masoya? Ya lumshe idaniya, ya kwantar da kumatu, ya tsuke baki zai hura wuta. Sai da Aisha ce, in mun yi ado mun yi ado, in ka zauna tsakaninmu sai mu koma uwa bakin tsimman da aka tsana bakin mai da shi ya Rasulullah. Ya zabi da kai ya ahsanar halqin lahi ajma'in, ya mafi kyawun halittar Allah gaba ɗaya, ya zabi da kai. Zan Allah sai ya hura tun daga bakinsa, iskar na zuwa sai wuta ta kama fat. Sai ce, na gama miki buƙata? Ta ce haka ne. Ci to shi ke.
Kai, ya Rasulallah.
Ya kake jin daɗin gidan manzon Allah? Ya kake jin halayen mai gida, mai gida Rasulullah a gida? Wata rana sai na Rasulullah ya fito zai fita, sai taɓa kafa da sai da Aisha, to zan fita wajen abokaina sai na dawo. Ta'i zan fita wajen abokaina sai na dawo. Sai ta riƙa annabi, ya Rasulullah, fita za ka yi baka taya na aiki ba? Kina da aikin da zan taya ki? Ta take iya Rasulullah, zo ka taya ni shirin kayan abinci a gida. Sai ta turo nama, sai annabi ya riƙe mata, sai ta ringa yanka naman suna hira da manzon Allah. Ta kalli Rasulullah, sai kishin ka ugaru fika, ugaru ugaru fika, kishin ka nake, kishin ka nake, kishin ka nake. Ta ce, Aisha, kina da kishi? Ta ce, mai irin ka ya ba za ta kishi ba ya Rasulullah. Ba gaskata ba, mai irin ka ya ba za ta kishi ba ya Rasulullah. A komai kafi kowa, komai. Ka gaya min abu ɗaya da bai fi kowa ba. Sai ɗaya. Kowa ya fi shi rashin mutunci, shi kuma ya fi kowa mutunci. Kowa ya fi shi muni, ɗan Abdu ya fi kowa kyau. Kowa ya fi shi jahilci, ɗan Abdu ya fi kowa ilimi. Kowa ya fi shi rashin kirki, ɗan Abdu ya fi kowa kirki. Kowa taɓaɓɓe ne, ɗan Abdu kawai shiryayye. Kowa a baya, oganmu ne a can aka. Arzikin Allah da ba a yi ba gyara, ya Muhammadin Rasulullah. Bayan an gama da yanka naman, annabi ya tafi ya zuwa cikin sahabbai har la'asa ta kwa ja Rasulullah izo izo ce, ya Humairati, yaya ake ciki? Ta ce, ƙara na kawo gare ka, tun safe nake dafa naman, ruwan ma ya ƙi ya ɗumi, balle naman ya canja kala. Ice, ya Humaira, ina zaton ki da abin da annabi ya riƙe wuta ta kona shi?
Babu.
Ba ni na riƙe ki yanka ba? Ta ce, to ya za a yi wuta ta ce shi? Ya za a yi wuta ta ce shi? Ta ya za a yi wuta ta ce shi? Ta ya za a yi wuta ta ce shi? Haka gidan annabi yake ce in wata rana sai da Aisha ta fito daga ɗaki, ta ya Rasulullahi, tsaya, ya tsere zabi da kai. Ya tseren me? Ta ce, so nake mai gudu da kai daga wannan garin zuwa wancan garin, wanda irga zuwa wancan garin to shi ne ya ji. Adilin annabawa, ya Humaira uwanmu, ya matar Rasulullahi babarmu, ya gatanmu, ba a ja da mai gida, amma ke kin yi daidai don kin ba mu darasi. Ko ba haka ba ne? Ba a ja da mai gida, amma ke naki yayi daidai don kin ba mu koyi. Ko ba ta ba da koyi ba? Malam Muhammad, sai ku kyalla da mai ɗakin kamar gawa zai riga wani. Ma'aike ce mata, to sai mu yi. Masoya Rasulullah, abin da ya faru, ma'aike ce a fara ta zura an guje kan ta je annabi ya taba. Wallahi shan mata ne ban yadda bai ce to a sake. Annabi dan kirki, annabi dan kirki ya ce mu sake.
Ta kuma keta a guje, sai annabi ya taba. Ta a'a, sai na ce na shirya. Ta kuma tafiya a guje, ta ce na shirya, sai annabi ya taba. Ta a'a, ni ya za a rage min haka? Ce to, sai ya ƙyale ta. Ta zo da a guje, sai bata ta taba, ta ringa minna shi ke dai eh to sai ya fita. Ana nan shekara da shekaru, sai da Aisha sai ta yi jiki. Bayan ta yi kiba, sai annabi ya ce to a sake yan tsere. Ai ran nan da kika kai kina siririya, yanzu kin yi jiki, mu sake.
Allah ƙara lafiya.
Ya maso ya Muhammad Rasulullah. Ya kuke jin inda manzon Allah yake a gida, irin kyawun ɗabi'a ta sa. Kiɗa baƙaƙen fata matan Habasha suke yi da yara suna waƙa a baya, ko an ce samari ne na Habasha suke irin wasan kalan kuwa a baya. Sai da aka ce ya Rasulullahi, kaga ba ni da tsayi, so nake in gano su. Kiɗan zaki gani? Ce eh. To ya za a yi? Ta ce ɗaga ni za ka yi, ɗaga ni za ka yi. Ba kai ba, in mataka ta ce ɗaga ni, wani Allah har ma tsaki za ka yi don baka da mutunci. To sunnar Muhammadu Rasulullahi. Wanda ka sunkuya ta hau bayanka, ka ɗaga, in ya so ka faɗi, in ƙatuwa ce kai ɗan ƙanjaman ne sai ka faɗi. Ka je kwatanta sunnar Muhammadu Rasulullah, ba kai ƙasa a gwiwa ba. Amma shi manzan Allah a karamu ne wa a ƙawamu wa ashda, mafi girma ne, mafi ƙarfi, mafi sadaukantaka. Ka zo yadda suka da Sayyidina Ali, kissa ƙwaya biyu. Lokacin da aka yi fatahu Khaybara, sai na Ali ya fito takobi yana tsalle yana kirari. Manzon Allah sai ya tafa sai na Ali ya ɗaga shi sama. Annabi yana kururu ta Sayyidina Ali, ya sauke Sayyidina Ali, sai Sayyidina Ali ya koma gefe ya yi shiru. Ya Ali ya ce ina, ai da ka ɗauke ni ji ne uwa jinjiri ne ni. Allah tallahi ji ne uwa za ka matse ta in ƙare. Haka aka yi da Sayyidina Umar bin Khattab. Lokacin da izo ya ƙwanƙwasa ƙofa zai musulunta, sai da Hamza ya ce ya Rasulullahi, Umar ɗan Khattab ne, zo maka da shi hayyan au mayyita, zo maka da shi a mace ko a raye? Nace zo min da shi a raye. Da sayyidina Hamza ya buɗe ƙofar, sai ya tukumi Sayyidina Umar, sai ya ɗaga Sayyidina Umar, kafafun Sayyidina Umar suna rage rage a ƙasa. Sai kai shi gaban manzon Allah idire shi, sai na Hamza ya zara takobi ta faɗa abin da ya kawo ka. Sai ya dire shi a hagun manzon Allah. Sai annabi ya caciru Sayyidina Umar, ya ɗago shi, sai ya dire shi a dama, ya ce me ya kawo ka? Sai ce abuwa musulunci ya kawo ni. Rukun da kai min sai na ji kamar ka mayar min da haƙarƙarin dama ya koma na hagu, na hagu ya koma dama. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Haka na ji wannan mai ƙarfin, wannan mai ƙarfin bai taratta waga shi kadai ba da matayi ba, Muhammadun Rasulullah. Shi ne ta ce ya ɗora ta aka faɗa, wanda da aka zo za a ruguzo da gumaka daga kan Ka'aba, sai na Rasul ya ce sai na Ali taka ka faɗa ta ka hau. Ya ce wane ne ya Rasulullah? Sai dai ni ɗan Khattab, ɗan Abu Ɗalibin, ka taka ka faɗa ta Rasulullahi ka hau. Ya ce Ali waye kai? Ni in taka ka sannan a ganka sai ka lime a ƙas. Ba ku tuna magana ba? Wanda zai taka dutse ya lotse, in ya taka ko mutum fa? Wanda zai taka dutse ya lotse, in ya taka mutum fa? Kun samu labarin Rukana, wani sadauki ne mai ƙarfin tsiya a lokacinsa. Idan ya zo ana caca, kun san caca? Gambul ko? In ana caca sai a feɗa raƙumi, sai a samu kan dutse mai santsi, sai a zuba ruwan karkashi, sai a shimfiɗa fatar raƙumin wajen naman a kai, sai Rukana ya hau tsakiya ya tsaya, sai a ringa caca. In aka ja shi aka sa ya darje ya faɗi, wa'ancan sun ci. Wani ko ce wannan ce kuma shi ba zai darje ba, wanda ko bai iska ce bai darje ba, su ne suka ce sun ci, an gane? To haka zai tsaya akan fatar. In aka dinga ja sai an tsintsinka fatar, sai an bar tsakanin kafafuwansa, wallahi gurin bai cire. Shi ne a Iramu, a cikin dutsen Iramu yana kiwon dabbobi, annabi ya matai.
Shiga musulunci. Ya ce da manzon Allah, a'a, ni ba rago ba ne, ba na shiga musuluncin ragwaye. Annabi ce addinin musulunci ba na ragwaye ba ne. Ya ce to sai dai in mai kokawa da kai, in ka kai ni ƙasa in musulunta, in na kai ka ƙasa kuma ba zan musulunta ba.
Eh mana.
Annabi ce ni a gaban shaida. Ya ce na yadda. Tun da uwar Rukana ta haife shi, an ga kukunsa a ƙasa shi ya kwanta, amma ba katon da iya kada shi. Aka taru, aka kada gangi, mata suka fito. Rukana ice ni ne wanda zan ji kunya a cikin kugu da ya kai ƙasa a gaban ku. Ya gama sa jigidarsa da guru da kambu da laya. Ɗan Abdu ya fito ƙirar Allah. Ba guru, ba kambu, ba jigida, ba laya. Zubin Allah. Zamani ya mana iskanci. Me yasa zamanin annaba nan muka zo ba? Amma alhamdulillah da muka zama mazaje da Rasulullah. Bin mutum muke har ramin gida mu gaya mar Rasulullah. Na kan dutse mu bi su, na ƙarƙashin ruwa mu bi su, burin mu har tururuwa a rami mu gaya mata Rasulun Rahmatu sallallahu alaihi wasallam.
Suna bacci kana nan.
Rukana ya zo ya tsaya, ga annabi ya tsaya. Yana wuf ikama annabi, annabi ya ɗaga shi ya damfara shi da ƙasa. Sai Rukana ya ga duniya ta ne masa duwa, sai ya tashi ya zauna.
Ya ji maza.
Abin da yake faɗi to ai shan mata ta kai ka banda da shirya. Sai annabi ya ɗaga hannunsa ya dora a kanka a kansa. Ya ce ga jiki kama yadda i maka. Sai da Rukana ya kama kugun annabin gam, yace na shirya. Yayi yayi ya cire mai gida, mai gida ya ki ciruwa. Yayi yayi ya cira ya ki ciruwa. Sai manzon Allah ita ki kogonsa, sai ya kama jigidarsa ituji kawon suka sama ije tashi aka kauce iduro da hannu ɗaya abu da hagu ne sai ya baje a ƙasa. Wannan ne zai hau kan mutum ya Aliyu hau. Da ya taka kan kafara annabi ya hau, sai ce ya Rasulullah, da za ka ce Hausa mata ɗaya gani yake hawa zan saboda tudu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Masoya Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aisha zo ki hau. A nan bayan sai ya ɗauki Sayyida Aisha. Ice kalla. Ta yi ta kallo tana dariya. Ya ce Aisha kin ƙoshi in sauke ki? Ta ce a'a, a kuma ƙyale. Sai ya ƙyale ta har sai da kanta ta ce masa ta gamsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kariya mai daɗi a gidan Rasulullah. Gidan adalci da adalci. Akwai mata da ta zo, Hindu ake kiranta. Ta yi kwalliya da kyau. Sai da Hafsa, ya sai da Umar bin Khattab. Ita ce ta kalle ta. Ta zura da gudu ta ce da Sayyida Aisha, kai wannan matar ina gudun kan annabi ya ganta ya ce ina son ta. Ya za ta ce wallahi sai na bata mata kwalliyar ta hankali na zai kwanta. Sai na sa ta yi busu busu kan annabi ya ganta iso ta. Aisha ce ke ta ce Allah sai na bata mata. Annabin namu Allah ba za ta shigo gidan nan ba. To ai a gidan annabi ake kishi. Amma kishi na musulunci, ba kishin cutarwa ba, ba kishin zagi ba, ba kishin wahalarwa ba, ba kishin a fitar da kai ba, kishin hasada ba. Kishin kwalliya, kishin turare, kishin iya girki, kishin iya lallabin mai gida, shi ake yi da Rasulullah. Na'am, tana zaune sai da Hafsa ta shiga ɗaki, sai ta fito a guje tana ga dujan nan ga dujan nan. Mata ta tashi a guje ta fada wani ɗaki da ake ajiye kayan tsummokarai, yana da ƙuraye mata fusfus tana kuka a ciki. Tana ta kuka, sai da Aisha ta riƙe ciki tana ta dariya, tana ta dariya har ta zauna a ƙasa. Suna ta dariya su biyu sai ga manzon Allah. Wacce ta yi kwalliya ta gama make up ɗinta ta yi kuka, ai ta ɓata gurin. Duk yana, duk ƙura a jikinta gaba ɗaya. Sannan sai na Muhammadu Rasulullah ya shigo. Kai, dariya me kuke? Sai da Aisha tana ta dariya ta kasa magana, sai nuna manzan Allah take cikin wannan ɗakin tsumokaran.
Da ya duba ya ga mace ta yi busu-busu, fuskar ta haɗe da kuda hawaye, hancinta duk majina, tana kuka. Sai ba uwa ta ce, me ya kai ta haka? Ta ce Hamsa ce ta ce mata dujal ya fito. Nabi ce mata fito, a yanzu dujal zai zo ba. Dujal da saura. Ya kama jikinta ya karkaɗe zanin ta kai yana karkaɗewa, yana cire mata yana, ya ce ya haƙuri, mata na ne, iyalina ne, kawayenki ne, zauna ana jikin adalci na Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan cikin gidan annabi ne, ina so fito waje ne, amma da yawa hirar gidan mu fito waje. Kan biyayya da iya rarrashin al'umma ba a samu ɗaya kamar sai na Rasulullahi ba. Wata rana sai na Rasulullah yana zaune da soyayyen nama, soyayyen nama a cikin akushi. Soyayyen nama annabi yake ci a akushi. Yana cikin cin soyayyen naman, sai wata mata, matar an ce mai zaman kanta ce, karuwa ce, sai ta zo shuɗewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo shigewa, shikenan sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta. Ta ce, o annabin Allah ne a nan? Ta ce, eh, ni ne. Ka ga ma har nama kake ci? Yace mata nama nake ci. To kai ni ba za ka bani ba? Yace mata gashi, zo ki ɗauka. Sai a'a, ni na cikin akushin nake so. Yace bismillah, da hannunka za ka bani. Annabi ya ɗauka, ice gashi. A'a ya Rasulullah, ni abin da nake so wanda kake taunawa a baki za ka bani. Wa zai ɗau wannan? Wa zai ɗau wannan? Sai shi kaɗai. Adali mai kyan ɗabi'a. Sai annabi ya ciro wanda yansa ɗin ya tauna da bakinsa, ya ciro daga baki sai ya bata, sai ta karɓa, sai ta sa a bakinta. Yawun ma'aiki yana haɗuwa da yawunta, sai ta zauna a gurin, bata kuma tashi ba don kunya. Daga ran nan bata kuma fasikanci ba. Shirya ta zaka da can ɗabi'a Muhammadin Rasulullah. Ma'aiki na zaune, sai wata mahaukaciya ta keto, tana ta sosa kanta, sai sosa jikinta take. Ana kyarata da ta ku ƙyale ta, baƙuwa ta ce. To ta tsaya ga mazan Allah tana dariya, tana ta sosa cikinta. Annabi ya ce me kike so? Ta ce ganin ka nake so dai ya Muhammadin Rasulullah. Ta ce kice mata to gani. Ta ce a'a, so nake mu je mu gana. To mu gana. A'a, ba a nan ba. Sai annabi ya ce da sahabbai sai to ku zo mu je. A'a, kai kadai nake so in gani. Yace to ku zauna, ku zauna, ku banda in je in gani. Ya Rasulullahi, mahaukaciya ce. Yace bina Abdullahi arifa bi zalik. Ma'aikinka ya san da haka. Ma'aikinka ya san da haka. Haka sai ya tashi manzon Allah ibita. Yana tafi, tana tafi yana binta, tana tafi yana binta, tana tafi yana binta. Har suka shiga wani lungu. Sai ta tsaya. Sai annabi ya samu wani guri sai ya tsuguna. Sai ta dariya. Annabi ya ce mata yaya? Ta ce ashe ni ma dai zaka kula ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce i faɗi buƙatar. Ta ce ba komai. Dama kawai in ganka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta shi koma, ita kuma ta tafi. Wata tsohuwar mata ta zo wajen Muhammadin Rasulullah da sanda tana girgizawa, ce ya Rasulullah, na zo tambaye ka zan shiga aljanna. Annabi ya ce mata a'a. Sai ta fashe da kuka. Annabi ya ce ku ruko ta. Yaya? Ta ce ka ce ba zan shiga ba. Ce eh, kina tsohuwa kamar haka ba, sai a mai da ke zan kaɗe ɗiya. Yarinya budurwa yar shekara 20 zuwa da tsirari, ni za a mai da ni aka ce? Ta ce mace mata i kuma zan shiga. Ce je kina baki. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka wata tsohuwar ta zo wajen Muhammadun Rasulullah. Ya Rasulullah, ban da komai, na zo ne ina so in ma walima, ko za ka amsa? Ya ce me zai hana na amsa? Da yamma ta ce Rasulullah, sai ka zo bayan la'asar za ka samu walimar da ne maka. Ma'aiki ya je bayan la'asar da sahabbai, Tana ta munna annabi ya zo, ta shimfiɗa keso. Kusan keso? Tsohuwar tabarma ta kaba ita ce keso. Sai tsohuwar ta shimfiɗa masa keso, sahabbai suka zauna. Ashe kafar akuya, kafar akuya, kafar akuya ƙwaya ɗaya ita ke da shi. Ita ta sa ta a cikin garuwar shi, take so ta ba Muhammadin Rasulullah. Wannan kafar akuyar kafin ta je ta gama shirya, kafar akuyar ta ƙone, ta zama gawayi. Ta ɗauko kafar akuyar akan fefe, tana kuka, tana ya Rasulallah, ka ga abin da na yi niyyar da baka, kafar akuya ce, kaga kuma ta ƙone. Ice kake haƙuri, mai karɓa ya karɓa, Allah ya karɓa abin da ke niyyar ki bani. Sai manzon Allah ya ce da kafar ƙonanniyar, sai annabi ya taɓa ta da hannu, sai annabi ya ce waye ni? Sai kafar ta miƙe akan fefan, kafar ba ta kan fefan, ba ta sama, tana ta anta Muhammadu Abdullahi wa rasulu. Tsohuwar da sai ta tsuguna ta riƙe ƙirji tana munna, ce wannan abin a gidana? Annabi ce abin da ke kuma Allah ya karɓa. Kawun ɗabi'a kenan irin na Muhammadun Rasulullah. Ga kyauta baya ruwa, kyauta baya ruwa, kyauta baya ruwa. Shi sa ya kiransa indararen baiwa. Ɗan Abdu, damuna baka ruwa, barka barka, baka bambanta makiyi da masu zuba akan kowa girgijen kudura. Kowa ya rasa bai zo gurin ka ba ne, duk wanda bai samu ba bai kira ka ba ne, wanda aka bari a baya bai jawo ka ba ne. Ya karima na akarma Muhammad. Layi yan maula suke gaban manzon Allah. Wata rana sai a kiyama za mu yi layi. Ai mu ne yan maulan Rasulullah, ba yan maula ba ne mu, ba ma a nan ba ma a can ya Rasulullahi. Ba mu zo ba, ka ba kakanni, ka ba iyaye, ga jikoki muna ne ba. Gobe kiyama kuma mu bake ba mu da komai sai iskanci, amma kai muke so kai mana ya Muhammadin Rasulullah. To wa muke da shi? Dan wa za a ban mu? Dan wa ake son mu? Dan wa za a yi da mu? Sai shi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki ya ɗau baiwa ya ba wannan, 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 har abin da manzon Allah yake da shi ya ƙare. Bayan ya ƙare, wani ya miƙe, ya Rasulullahi ba ni. Annabi ya ce da sahabbai, wa zai ban bashi in bashi? Wa zai ban bashi? Wannan sahabi ya ce gashi ya Rasulullahi bashi. Wani ya miƙe, ya Rasulullahi a bani. Sai na Umar ya miƙe ce kai zauna mahaukaci, wanda ya nema an bashi, wanda ya nema an bashi. Ya Rasulullahi ban da shi, ni zan bashi da kaina. Ya ce ba na son naka ya Umar, ba na so. Annabi ya ce ya baka son nasa? Ya ce ya Rasulullahi mun tsina mun zai kai ko tumbuza kake kana bani, yaushe zan yi dai bani, ba na so. Sai Abdullahi bin Huzafa ya miƙe. Da ya miƙe ya ce ya Rasulullahi ba mu ƙara ba mu, wala takhsha min zil arshi ikilila. Kar ka su tsoron talauci wajen Ubangiji, babu talauci tsakaninka da Allah ya Muhammadin Rasulullah. Manzon Allah ya ce haka nake sake faɗa, na ji daɗi. Manzon Allah ya ci gaba da baiwa. Manzon Allah ya ci gaba da baiwa. Kaji inda ɗabi'ar mai gida take. Rasulul akarami wal abjadi, mai kyautar da baya rowa, Muhammadin Rasulullah, mai miƙawa da baya takewa, ɗan Abdullahi. Haka kuma ita gaba da yin baiwarsa Muhammadin Rasulullah. Haka ita gaba da yin baiwarsa Muhammadin Rasulullah. Sai fa da tara baki, ya ba wannan kuɗi, ya ba wannan kuɗi, ya ba wannan zinare, ya ba wannan dirhami. Sai da komai ya ƙare, ce to a ta da sallah. Sai da aka tada sallah ana iƙama, sai wani mutumin ƙauye ya riƙe manzan Allah, kanka tada sallah ka ya Rasulullah. Sai yaya kan na tare? Ce i kuɗin da ka bani na yi lissafi ba zai isa in biya bashi in yi cefane ba, ƙara mun. In na barka ka fara sallah ka shagala da Ubangijinka ba za ka kula da ba, wanda ka sallame ni in ƙyale ka. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, dan Allah, Dan annabi waye za a yi ba haka? Amma sai annabi ce sahabbai to ku yi haƙuri ina zuwa, ku yi haƙuri ina zuwa. Sai manzon Allah ya shiga gida sai ya ɗebo abin ya ce to wannan zai ishe ka? Ya ce zai ishe ni. To sai bi sallah. Ya ce ina je can zan yi. Haka mai gidan da yake Rasulullah baya fushi, baya saka mummuna da mummuna. Ko ka nufi manzan Allah da sharri hairan zai maka. In ka aibata manzan Allah sai ya faɗa alkhairin kanka. Idan ka zage shi sai ya shi maka albarka. In ka hana shi kuma sai ya baka. Ya aka yi daga wurinsu? Maƙiyin annabi ne da kyau an tuno har ya samu manzan Allah ina kwance gindin bishiyar magarya, ma'aiki ya ta da kai. Manzan Allah ya shimfiɗa gwadansa akan bishiya don ya bushe, don ruwan sama ya jiƙa shi. Ya zo ya buɗe ƙafarsa ya sa manzan Allah a tsakiya, ya zara takobi ya ɗaga zai kashe manzan Allah. Ma'aiki ya buɗe idansa ya ce to ga yamin waye zai fidda kai daga sharri na? Manzan Allah ya dariya. Kawai sai wannan gawar sai ji an matse shi, ma'aiki ya taɗe shi, ya faɗi, takobin ta da hannun manzan Allah. Annabi ya tashi ya ɗaga, ya ce kai kuma ba? Ya ce ai na san ba za ka yi ba.
Mai wayo ne.
Ta yi wallahi na san ba za ka yi ba. Ita me yasa ba zan bai dan iska ne ni, ai kai mutumin kirki. In banza ne ni, ai kai nagari ne.
Ara lafiya na manzan Allah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah. Annabi ya tashi in ba takobin ka tafi.
Shikenan.
Yace kuma in je ina? Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kadirin adalci na annabi, mai kashe ka kai ka taimake shi. Mu ba mu ma da aiki illa mu faɗi sharrin mutane, mu ki faɗar alkhairinsu. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai faɗi sharrin mutane ya ki faɗar alkhairinsu ba ruwansa da shi yawmul qiyamati. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika min qaumin idza sami'u sharran aza'uhu wa idza sami'u khairan asirruhu. Ya Ubangiji, kai mun tsari da al'ummata, mutane na, ka ce kan fitar da su daga al'ummata wanda duk a yin suka ji sharri sai su watsa, amma ga alkhairi sai su shuru su ki su fada. Shi ne kuma ɗabi'ar mu, ko ba shi ba ne? Shi ne ɗabi'ar mu. To annabi ya ce duk mutumin da zai ji sharri ya yaɗa, ya za khairan ya ki fada, wallahi annabi ce ba ruwana da shi. Dan Allah mu yi ɗabi'a ta gari, dan Allah mu so juna mu da amana. Dukkanin mu al'umma ɗaya ne. Annabinmu kun ga fa sharri aka yi mas ya mai da me da khairan. Sharri aka yi mai kashe shi za a yi, shi ya mai da alkhairi. Waye kamar Muhammad Rasulullah? Idan kuma mu ba mu koyi da manzan Allah ba, da ba za mu koyi? In ba mu mara annabi baya ba, wa za mu mara wa baya? In ba mu yayin Muhammadu Rasulullahi ba, to kuma yayin wa za mu yi? In ba mu ɗoki dan annabi ba, ɗokin wa za mu yi? An ba mu zama bayi masoya na annabi ba, gaba za mu yi soyayya. Duniyar mu kaɗan ce, kwanakin da aka ba mu kaɗan ne, kullum zare su muke, saura kaɗan su ƙare. Kamata yi mai kyakkyawan tanaji, mai kyakkyawan guziri, kada mu mutu ba mu da kyakkyawan guziri. Mu riƙe junanmu da amana, mu so junanmu da amana. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam me bai babu ba, me bai babu ba, me bai babu ba. Kuna jin ma inda annabi ya faɗa ta ini ne zan ceci mutum 70,000 su shige aljanna ba hisabi ba uquba. A cikin 70,000 ɗin kowanne ɗaya shi ma ceci mutum 70,000 ba hisabi ba uquba a shige gidan aljanna. Ina da garantin ba wanda na ga dama aljanna. Ukasha bin Mihsan ya ɗaga hannu ce ya Rasulallah, ina riƙon kujera ɗaya. Annabi ya ce na baka. Sai na Umar ya ɗaga hannu, zan Allah ya dace ya Umar, ku bar wannan kujerun wanda suka cancanta da ita suna can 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 baya, za su zo suna bala'in ƙaunata, za a zage su danni, Za a aibata su danni, ai musu kazafi danni, za a wulaƙanta su danni, za a tozarta su danni, su ce sai ni.
Mu ne.
Wannan kujerar ta su ce.
Sai kai.
Wala Allah mu ne, watakila mu ne, watakila mu ne mu zama ala khairin, ala khairin bi hurmati Muhammadin Rasulillah. Wai na ga ɗaya ta yi saboda sallar azahar. Kuma dama an ja kunnen mu, in ka ga mutum na wasa da sallah wala imana lahu. Ummatu Muhammadin ba ta wasa da abin da manzon Allah yayi. Allah ya saka muku khairan khairan. Allah hada mu da Muhammadin Rasulillah. Allah ya sa san annabin ne ajalin mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.